Khairul wara, kuma fiyayyen halitta, fiyayyen halitta gabaki ɗaya. Yanzu nan wajen in ka ɗauko hadisin da yana nan cikin Sahihul Bukhari, wanda aka ce shi wani ya ce ya khairul bariya, ya kirawo shugaba ya ce ya fiyayyen halitta, sai shugaba ya ce zaka Ibrahimu, ai fiyayyen halitta Annabi Ibrahim kenan. To ya kuma za ka yi? Kaga a nan wajen gani basira idan ka duba sai ka ga ashe mukamin annabi ya wuce khairul bariyati. Annabi Ibrahim shine khairul bariyati, amma shi shugaba mukamin sa wane khairul bariyati? An aka ce annabi ba a zancen halittan ma gaba ɗaya, ai ba zancen halitta, shi ya fi ƙarfin halitta gabaki ɗaya, shi sai dai ka hada shi da Allah, gashi kuma abdu ne. Shi kuma Annabi Ibrahim khairul bariyati ne, wannan zancen annabi gaskiya ne, khairul bariyati ne, amma shi manzo Allah ya wuce khairul bariya sallallahu alaihi wasallama. Dan wasu wanda ba su fahimta ban an yi wannan sai ga sun kawo wannan hadisin, to me za ku ce akan wannan? Sai mu ce ƙwarai kuwa Annabi Ibrahim khairul bariyati ne, amma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin nan. Wane? Ai shi ya fi ana haɗa shi da halitta ne kawai saboda kuma cewa shi ne mai shiryatar da halitta, shi ne annabin wannan halitta. Amma shi baka duba cikin Alƙur'ani ba, Allah sai dai dinga haɗa shi da shi, wallahu wa rasuluhu, adi'ullah wa adi'ur rasula. Sai duka ji Allah yana man yudi'ur rasula faqad ata Allah. Sai duka da Allah yana jam'i zuwa gare shi, sai ga yana tarowa zuwa ga annabi, sai dai ka haɗa shi da.